Sai dai abin takaici ne, yau da gobe da irin rayuwar da muke ciki a yanzu, da irin yadda tasirin baƙin al'amura suke shiga rayuwarmu, ya sa cewa an samu wata guba wadda take mai cutarwa, mai illa, mai yaɗo, ta shigo sannu a hankali cikin al'ummarmu, wadda ta sanya da dama daga cikin manufofin aure, da dama daga cikin kallon da da ake yi wa aure yanzu ya samu rauni. Matasa yanzu so tari akan ɗauki aure a matsayin cewa ba wai wata rayuwa ba ce ba ta neman yardar Allah. Ba a jin cewa ibada za a je yi, ba a jin cewa wani gagarumin nauyi ne za a ɗauka wanda mutum ya kamata ya ji tsoron Allah akan wannan nauyin. Ba a jin cewa wannan wasu haƙƙoƙi ne da za su rataya akan wuyana wanda lallai ana buƙatar in sauke wannan haƙƙoƙin. Ba a jin cewa nan gurin abin da ake nema in yi shine in bi dokar Allah, in kiyaye iyakokin Allah. A hankali a hankali wasu suna ɗaukar rayuwar aure a matsayin wata rayuwa ce wadda kawai zan je in yi ta don ba yadda na iya. Wasu suna ɗaukar rayuwar aure a matsayin wata rayuwa ce kawai ta matsala, in shige ta kawai, mijin nan dole in je in zauna da shi a yanda yake, a ya yake, dole, ba wani alaƙa na rahama, ba wani alaƙa na ƙauna, ba wani kaza, ba wani kaza. Wasu suna ɗaukar rayuwar aure kawai wata ɗabi'a ce ta rayuwa ta samar da ita, da haka abu ne da ba zan iya guje mishi ba, bari in je in ya zama mun cikon lokaci, cikon rayuwa. Wannan abubuwa da suka samu a cikin zukatanmu da kuma tsoro da ake haifar mawa da matasa yanzu a zuciya daga kowane ɓangare. Mata suna ganin maza a matsayin marasa tausayi, maciya amana, wanda ba su da alkawari, wanda duk inda kika kai ga yi musu daidai sai sun wulaƙanta ki, duk inda kika kai da ba su amana sai sun ci ta, duk inda kika yi kaza, duk inda kika yi kaza. Wannan ita ce nazarar da take yawo a kwakwalen matasan mu mata. Maza suna ɗaukan mata a matsayin masu raunin tunanin da ba abin da za a amfana da su, suna ɗaukan su a raine, ba sa ganin cewa wani hakki ne wanda suka ɗauko wa kansu mai girman gaske wanda Allah zai tambaye su a kai. Suna ɗaukan matan na a matsayin kai ka ce bauta zalla ta samar da su a ƙarƙashin inuwar aurensu. Dole su yi musu su yanda suke so, amma su ba sa jin cewa matan nan suna da haƙƙi su yi musu abin da suke so. Wannan yana daga cikin matsalolin da suka taru suka yi wa zamantakewar auren mu katutu, suka yi mana illa, shi sa sai ya zamanto auren yanzu ba ko ina ake jin daɗinsa ba. Zaman kai ka ce dole ake yi, irin abincin nan da ake cewa wai ci kar ka mutu, kawai ci ake dan ba yanda za a yi. Zaman ake yi kawai dan in na fita ina za ni, zaman gida zan koma, in na rabu da ita wa zai riƙe min ‘ya'yana, ya zan yi da su, in na yi kaza ya zan yi ka. Kawai ana zama ne saboda kare wasu manufofi da wasu muradai, amma ba wai dan ana jin ta'am ɗanɗanon zamantakewar auren, wanda kuma cikin hikimar Allah da kyawu na addinin Musulunci bai samar da aure a wannan surar ba.